Ya tashi, sai kuma Allah ya karɓi ransa, to wannan matan za ta gaje shi. Dama ya yi ne don ya hana ta gado. Yana cikin iddan ya mutu ko bayan idda ne. Sannan matsala ta biyu, malam ya ce mana da zai sake ta shika ɗaya sai ya mutu a wannan rashin lafiyan nan ma, ko da bayan idda ne za ta gaje shi, tun da dai bai da lafiya ya wannan shika ne. Kun san a ka'ida in lafiyarsa kalau ne ya sake ta, ta gama idda ya mutu, babu gado. Yanzu ba shi da lafiya ya sake ta shika ɗaya, idda ya kare, sai kuma ta mutu, sai ya mutu shi ɗin kai, kuma a wannan rashin lafiyan bai tashi ba, za ta gaje shi. Wasu malamai suka ce ko da mata ya aure. Sannan malam ya ce mana idan da mutum mai lafiya, lafiyarsa kalau, sai ya sake matarsa, amma shika ɗaya, ma'ana shika da ke akwai riji'a cikinsa, to akwai gado a tsakaninsu. Idan shi ya mutu a cikin iddan, za ta gaje shi. In ita ce ta mutu ba ta gama idda ba, nan ma zai gaje ta. To idan shi ɗin ne ya mutu ba ta gama idda ba, to yanzu wannan idda na shika kan ya rushe, yanzu za ta dawo iddatul wafat, sannan kuma sai ta gaje shi. Shine ya ce za su gaji junansu matuƙar da suna cikin idda. Amma idan iddan ya yanke fa, to nan kan babu shika, babu gado, babu gado tsakaninsu. Sannan malam sai kawo mana kuma matsalar da mutumin da bai da lafiya sai ya aure. Wancan mara lafiya ne ya shika, wannan kuma mara lafiya ne ya yi aure. Ciwon da kuma bai tashi cikinsa ba sai ya mutu, to ba za ta gaje shi ba, shi ma kuma ba zai gaje ta ba. Mun fahimci wannan matsaloli? Cikin matsaloli da muka karanta a wancan lokacin shine mun yi bayani kuma akan gadon kaka ta mace. Malam ce kaka ta mace, ma'ana uwar uwa kenan, tana gadon sudusi, 1 bisa 6. Hakan nan kuma wadda take ɓangaren uba, ita ma da dalilin gado zai kama ta, za ta gaji mai sudusi. Mun ce uwar uwa tana gado ne idan babu uwa, ko? Ita kuma uwar uba tana gado ne idan babu uwa babu uba. A nan yana nuna kenan uwar uwa tana sare uwar uba gado, sannan uba kuma yana sare uwar uba ne kawai gado, baya sare jatumar jatuma. Mun fahimci wannan? Sai ma ce to da za su haɗu su biyu, ga kaka ta ɓangaren uwa, ga kaka ta ɓangaren uba, to wannan sudusin yana tsakaninsu, ma'ana za su raba shi sudusi ɗaya. A nan in ba a manta ba sai na yi bayani, na ce ga kaka uwar uwa, ga kaka uwar uba. A nan ya nuna kenan babu uwa babu uba, nan ne za a ba su sudusi. Amma da mukaddarta uba na nan, yanzu kaka ta ɓangaren uba ba za ta yi gado ba, ta ɓangaren uwa kawai za ta ɗauki sudusi. Shine malam ke idan suka haɗu, wannan sudusin sai zamanto tsakaninsu. Yace sai dai inda aka wayi gari kaka ta ɓangaren uwa ita tafi kusanci da shi mamaci. A nan sai na ba da misali cewa ga kaka mahaifiyar mahaifiya, sannan ga kaka mahaifiyar baban baba, uban uba kenan. Yanzu ta gefen uwa ita ta kusa, yanzu ta gefen uwa ita za ta ɗauki sudusi. Wancan ta haura matsayi na biyu, uku, wannan ta fi kusa. Da kuma a ce uwar uban uban ne ta zo, sannan a uwar uba kai ta zo, sannan ga kuma jatumar jatumar jatuma, nan ma za su raba sudusi ne. A nan da yana nuna mana cewa ita mahaifiya ta ɓangaren uwa, kaka kai ta ɓangaren uwa ita ta fi kusanci, amma in sun haɗu za su ɗauki sudusi. Sannan malam ya ci gaba da mana bayani cewa lalle shi sudusin nan za a raba shi tsakanin su ne. Yake mana kuma shi ga masabar Malik ba a gadar da fiye da kakanni guda biyu. Ka san an ce wa in ala ɗin nan ɗaya, biyu, to da an wuce biyu nan zuwa uku babu gado. To ina ga wannan ai in muka duba ma samun na uku Yana da wuya a same shi ma ko.
Yana da wahala.
To wannan dai su ne abubuwa da muka yi ta bayani a wancan lokaci ɗin.
Sai malam ya ce mana, wa yuzkaru an Zaidin bin Sabit, ko? An ga guri? Wa yuzkaru, an ambato, don ga ɓangaren Malik an ce shi bai gadar da fiye da kakanni guda biyu. Amma ga gefen Zaid bin Sabit an ambato cewa ya gadar da kakanni guda uku. Salasa jaddatin, kakanni guda uku. Wahidatin min kibalil ummi, ɗaya ta gefen uwa. Wasnataini min kibalil abbi, ɗaya kuma, biyu kuma ta ɓangaren uba. Kaga nan shi kuma ya fifita ɓangaren wa? Uba. Sai yake cewa misali wanda take gefen uwa dai ita ce uwar uwa. Uwar uwa. Min kibalil ummi, wasnataini min kibalil abbi. Ummul abbi. To a nan gefen uba guda biyun nan akwai ummul abbi, mahaifiyar uba. To idan kuka duba a gaba sai sake cewa ummul abbi kuma a rubucin. Yauwa, kaga ai. To sai na biyun nan wa ummul abil abbi ne. Mun fahimci wannan? Na farko mahaifiyar uba. Na biyu kuma mahaifiyar uban uba. Akwai abil abil an shirye bai zo gurin ba. So akwai gera a wannan guri ɗin. Eh? Ok, na ko kai? To ni na lalle babu. Yauwa. To shikenan, ga wanda yake da gera sai su gera. Don a nan abin da ya ce, wa salasu jaddatin, wahidatun min kibalil ummi, wasnataini min kibalil abbi. Sai ce wasnataini min kibalil abbi, sai ce ummil abbi, sai sake cewa ummil abbi. Yauwa, to shikenan, wannan shi ya kamata ya kasance. Malam shi walan yunfaz, ba kiyaye ba, anil khulafa'i, ga kalifai, tawrisu aksara min jaddataini, gadar da fiye da kakanni guda biyu ba a ɓangaren mata. Wannan su ne dai mun kaman talkisin abin da muka yi ne kafin mu tafi hutun sallah. To, a inda za mu tashi yau shine wa mirasul jaddi. Kakan kaka, gadon kaka shine baban baba kenan. Izan farada, in ya zo shi kaɗai, falahul malu, zai gaji dukiya gaba ɗaya. Baban baba in ya zo shi kaɗai zai gaji dukiya gaba ɗaya. Nan kuma iliminmu na hajabul isqat shine zai tabbatar mana a ina ne kaka ya zo shi kaɗai. Mun fahimci wannan? Yanzu fa muna magana uba baya nan, ɗa baya nan, ɗan ɗa baya nan, mata ba ta nan, ko miji babu shi, uwa ma babu, uwar uwa babu. Wannan ka dama tabbatattu mun sani. Yanzu sai mu koma ga sauran magadan. Wanne ne kaka baya tsare shi daga gado? Banda wannan muka ambata. Ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li'abbi. Ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li'abbi. A sai abin da ake nufi nan kaɗaitan kaka shine inda ya zo babu ɗa, babu jika, ba ƴa, ba jikanya, ba miji, ba mata, babu kuma uwa. Kuna fahimtar wannan? Sannan kuma babu ƴan uwa shaƙiƙai ko li'abbai, mazansu ko matansu. Dama in uba yana nan ka ai ba zai gado ba. Saboda haka domin an bar kaka ga ɗan ɗan uwa, ɗan uwan ba kowa ne. Ga kaka ga baffa, ɗan uwan ba kowa ne. Ga kaka ga ɗan baffa, ɗan uwan ba kowa ne. Ga kaka ga li'ummi ko li'ummiya, nan ma ɗan uwan ba kowa ne. Hakan nan kuma ga kaka ga maula ni'ima, shi ma ɗan uwan ba kowa ne. A nan kaka zai cinye dukiya gaba ɗayansa. Mun fahimci wannan matsala? Kaɗaitan kaka shine idan babu wa? Ba ɗa, ba ɗan ɗa, babu ɗa, babu ƴar ɗa, babu miji, babu mata, babu kuma ƴan uwa shaƙiƙai maza ko matansu ko li'abbai. Mahaifiya da mahaifiyar mahaifiya da kuma mahaifiyar shi kaka ɗin. Domin an ce uwar uba, in uba na nan ba za ta yi gado ba. Wannan shine kawai. Saboda haka don an bar shi da misali ƴan uwa li'ummai, za shi ba kowa. An bar shi da ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙai ko ƴaƴan ƴan uwa li'abbai, Waladi zakari. Idan kuma aka wayi gari ga kaka ga ɗa namiji, aw waladil waladi, ko kuma ɗan ɗa, ga kaka ga ɗa, ko kuma ga kaka ga ɗan ɗa. Yanzu me za a bashi? As-sudus. Sudusi shine nashi. Yanzu ya koma farilla. Saboda kasancewan ɗa, za a bashi 1 bisa 6. Idan akwai ɗan ɗa, za a bashi sudusi nan ma, 1 bisa 6. Ina fata mun fahimci wannan. Matsalar farko ya zo shi kaɗai. Mun ambaci yanayin da zai sa ya zo shi kaɗai. Matsala ta biyu, ya zo da ɗa ko kuma jika. Yanzu a nan farillan bisa menene? Sudusi. Bai da ƙarin komai, wannan sudusi shi za a bashi. Idan uba yana nan fa, me za a bashi?
Bai da gado.
Bai da komai. Nan kuma ya faɗi. Mun fahimci wannan? Fa in sharikahu ahadun, idan kuma akwai wanda ya tarayya da shi, min ahli siham, na daga ma'abota rabo, ghaira ikhwatin, banda ƴan uwa shaƙiƙai ko li abbai maza, wal akhawati, ko ƴan uwa shaƙiƙai ko li abbai mata. Ya zama kaka ya zo babu wa'annan, amma akwai wasu da suke son a ba su farilla, kamar mata, kamar miji, kamar uwa, kamar ƴa, kamar ƴar ɗa. Ai duk wayannan ma'abota farilla ne, suna da rabo ai. To sai wani ya zo da shi da kakan, wal yubda lahu bis sudusi. Sai a sa wa kaka sudusi. A sa masa nawa?
Sudusi.
Sudusi. Fa in baqiya shay'un min al-mali, idan akwai abin da ya rage da dukiya, kana lahu, sai kasance gare shi. Lokaci da muke karatu a baya, mun yi bayanin cewa kaka yana gado ta fiskoki guda uku. Yana gado ta fiskan asibci, shine wanda muka yi magana. Yana gado ta fiskan farilla, shine inda aka bar shi da ɗa ko ɗan ɗa. Yana gado da farilla da asibci, shine yanzu za mu yi bayanin sa. Misali, aka mutu aka bar kaka, aka bar mata, aka bar ƴa. Ga mata, ga ƴa, ga kaka. Yanzu sai a fara wa kaka sudusi. In an yi rabo, sauran suka karɓi rabo, sun akwai abin da ya rage, sai kaka ya zo ɗauka. To yanzu a wannan matsalar, ga kaka, ga mata, ga ƴa, ya fasalin rabon zai kasance ne? Mun fahimci tambaya ta? Ga kaka, ga ƴa, ga mata ko? Ya rabon zai kasance ne, Malam Adamu?
Mata za a ba ta.
Me yasa za a ba ta sumuni? Wani ya ba mu amsa. Malam Bello.
Saboda kasancewar akwai ƴa.
Akwai ƴa. To, ƴa ko menene nata? Nisfi. Yanzu kaka me za a sa masa?
Sudusi.
Sudusi. Yanzu muna da sudusi, muna da nisfi, muna da Sumuni.
sumuni.
Yanzu dukiyan gida nawa za mu raba shi?
24.
Na?
24.
Za mu raba gida 24. Yanzu nawa ne rabon kaka a ciki? Sudusi.
Huɗu.
Huɗu. Zai ɗauki huɗu a bashi. Nawa ne na mata?
Uku.
Uku. Sai a bata uku. Sannan nawa ne na ƴa?
12.
12. Yanzu muka haɗa ga 12 ga uku, ya zama nawa?
19.
15.
15.
Ga huɗu kuma ya zama nawa?
19.
Sauran nawa?
Shida. Saura biyar dai.
Sauran biyar.
Saura biyar.
Yanzu sai a ba wa kaka biyar.
Ya haɗa da wancan.
Eh. Yanzu mu ajiye kuɗi ne, kaya ne na kaddara, sai zamanto value ɗin kaddaran 480,000 ne. 480,000. Muna so a ba wa kaka sudusi a 480,000 nan. A ba wa mata sumuni, a ba wa ƴa nisfi, sai mu ga nawa zai rage kaka ya ɗauka. To, Malam Adamu.
Ita kaka tana da Tana da
Na?
Tukunna a cika wa mata nata, domin 60,000 ne. Ina dai mun fahimci wannan. Shi yasa shi in akwai abin da ya rage, shi kakan sai je ɗauka. Eh, in babu abin da ya rage sai tafi da sudusi. To mu shirya mata mu mai da miji aka bari. Aka mutu aka bar miji, aka bar ya, aka bar uwa, aka bar kaka. Aka bar miji, aka bar ya, aka bar mata, sannan aka bar kaka. Nawa ne farillan kaka da muka ce za a bashi nan? Sudusi. Uwa nawa ne nata?
Sudusi.
Sudusi. Uwa fa? Ba mata ba, uwa nawa?
Sudusi.
Sudusi. Me ya kai ta sudusi? Ya. Mata kuma nawa nata?
Sumuni.
Sumuni. Ita kuma ya nawa nata? Yanzu muna da sudusi biyu, muna da sumuni ɗaya, muna da nisfi. Gida nawa za a raba?
24.
Sumuni na mata, au miji kai. Miji ne, eh, miji muka saka da ba mata ba ne. To nawa miji yake da shi?
Rubu'i.
Rubu'i. Kun fahimci wannan? Miji rubu'i ne. Uwa sudusi ne. Kaka sudusi. Mata nisfi. Yanzu nawa za mu raba?
Mata, miji, husband.
Ya?
Miji.
Ba mata, miji aka ce.
Ok, miji. Oh, akwai ya. A matsalan akwai ya. Ya mu sake komawa ga wannan matsalan mana. Mun ce akwai ya, akwai miji, akwai uwa, akwai wa, akwai kaka. Ya mu gera matsala. Akwai ya, akwai miji, akwai uwa, akwai kaka. Yanzu miji yana da nawa?
Miji yana da sudusi.
Na?
Rubu'i.
A'a, dala mutum da ya taimaka ya gaya mana. Usman.
Yana da rubu'i.
Miji yana da rubu'i. Me ya kai shi rubu'i?
Saboda zuwar ɗaya.
Saboda zuwa ɗaya. Domin asalinsa nisfi ne, ko? Yanzu uwa kuma nawa take da shi? Na? Sudusi. Saboda me? Saboda akwai ya. Kaka nawa yake nema? Sudusi. Saboda akwai ma abota rabo. Sannan sai waye? Yar tana da nisfi. Yanzu gida nawa za mu raba wannan dukiya?
12.
12. Gida 12. Yanzu muka zo rabawa gida 12, miji yana da nawa?
Miji
Yana da uku.
Yana da uku. Ya fa nawa take da shi?
Shida.
Shida. Uwa tana da nawa?
Biyu.
Kaka yana da nawa?
Biyu.
To mu haɗa mu gani. Ya nawa zai ba mu?
13.
Na?
13.
Akwai abin da ya rage?
Auli ma.
Babu, auli ma ake nema. Shi yasa ya ce in akwai abin da ya rage, nan ne kaka zai zo ya ɗauki abin da ya rage. Idan babu abin da ya rage fa, sai hakura. A wani guri ma sai a sake rage masa ma inda aulin ya kama kenan. Abin da malam yake nufi a nan. Mun fahimci wannan? Wa in baqiya shay'un min al-mali kana lahu. Fa in kana ma'a ahli sihami ikhwatun. Sai zamanto tare da ma'abota rabon nan akwai ‘yan uwa ma, shaƙiƙai ko li'abbai. Fal jaddu muhayyarun, yanzu an bawa kaka zaɓi. An bawa kaka zaɓi. Yanzu mu koma matsalar mu ta farko. Matsalar mu ta farko, mun ce akwai ‘ya, akwai mata, akwai kaka. Ko? To sai mu sa akwai ɗan uwa kuma shaƙiƙi. Ɗan uwa shaƙiƙi. To yanzu a nan kaka yana da zaɓi. Ko ya karɓi sudusi, ko kuma ya bari in aka raba masu rabo rabonsu abin da ya rage, shi kuma ya raba da wa? Da ɗan uwa. Wayannan su ne bayanai da zai zo ya mana. Mukhayyarun. Wa huwa yuqasimu akhan, ya samu ya yi mukasama ko su yi rabo da ɗan uwa. Muna fahimtar matsalar nan? Idan har ‘yan uwa sun shigo, kaka yana da zaɓi. Ko su yi mukasama. A nan yanzu ɗan uwa guda ɗaya ne. Mata tana da nawa? Sumuni.
Sumuni.
Ya tana da nawa?
Nisfi.
Idan aka raba takwas, aka ba mata ɗaya, aka ba wa ita kuma ya huɗu, sauran nawa? Uku. Yanzu sai su ɗauki.
A bashi sudusi, in akwai abin da ya rage zai ɗauka. A yanzu an bashi zaɓi uku ne. Zaɓin farko, ya bar batun cewa a bashi sudusi, a ba wa masu rabo rabonsu, idan akwai abin da ya rage sai su yi mukasama da ‘yan uwa ne. To sai muka ce to yanzu ɗan uwan nan guda ɗaya ne ko kuma ‘yan uwan guda biyu ne. A wannan matsalar kaka ya yi mukasama da su ya fi a bashi sudusi. Muna fahimtar matsalar? Ya yi mukasama da su a raba takwas, ya ta ɗauki huɗu. Ko? Ta ɗauki huɗu, mata ta ɗauki ɗaya, biyar, sauran nawa? Sauran uku. Yanzu su zo su raba ɗaya a ukun da ya rage in ƴan uwan guda biyu ne. Ko kuma in ɗan uwa ɗaya ne, ukun a raba shi biyu, kowa ya ɗauki ɗaya da rabi, ɗaya da rabi. A wannan fiskar ya fi masa ya karɓi sudusi. Domin idan ya ce zai karɓi sudusi, ɗan uwa ya yi asibci. Idan muka raba 24, sai aka ba shi sudusi huɗu, aka ba wa ‘ya 12, aka ba wa mata uku, 19, sauran nawa? Biyar. Dan uwa kaga ya zo ɗauki biyar. Dan uwa ya wuce shi.
Ya fi shi sa.
Amma idan mukasama suka yi fa, za su rabu fefe. Amma wannan idan ɗan uwan ɗaya ne ko biyu kawai, nan ne kaka zai amince da yi mukasama da su. In yana da jikoki masu wayo su ba shi shawara, su ce ya kamata ka yi rabo da su ya fi. Muna fahimta wannan. Wannan zaɓi ne gare shi, yana da wannan zaɓi. In ya karɓi sudusi, yanzu da shekaru sun tafi, ni kam me zan yi ma da dukiyar? Bari in karɓi sudusi in bar masa abin da ya rage. Ya samu ya haka. Ya samu shi, a'a, ɗaya muke. Raba daidai ni da shi. Yanzu ya bar maganan sudusi ne.
Ba su da yawa, suna da yawa kuma zai
Ai shi ne ce mana in ɗaya ne ko biyu ne. Au adala kuma arba'a khawatin, ko kuma ‘yan mata guda huɗu aka bari shakikai. Shakikai mata guda huɗu, kaga ai daidai suke da biyu maza. Idan kuma shakikai mata biyu ne, daidai suke da guda ɗaya. A wannan fiskar nan ma yayi mukasama da su ya fi masa. Fa in zadu, idan suka karu, falahu sulus, sannan kuma ya samu ya karɓi sulusin abin da zai rage. Wannan shine fiska na biyu. Idan aka raba, aka Ko waɗanda shi ba zai sare ba, babu su a raye, a nan kaka ya samu sudusi ya fi masa. Idan ya yi gado gaba ɗaya ɗauki dukiya. Idan kuma ya zo da ɗa ko ɗan ɗa, nan kuma za a ba shi sudusi. Idan kuma akwai ma'abota tarayya tare da shi, to a nan za a ba shi sudusi. Idan akwai abin da ya rage sai ya ɗauka. Sai muka ba da misali da ya da mata da kaka. Muka ce a raba gida 24. Ya ta ɗauki gida 12, mata uku, kaka huɗu. In an haɗa tara, na 19, sauran biyar sai kaka ya zo ya ɗauka. Idan babu abin da ya rage kuma, nan kuma sai ya haƙura kawai. Kamar da mun kara ya guda ɗaya ciki, yanzu sai dai ma a yi aure a gurin. Sannan muka ce idan kuma akwai ƴan uwa a cikin matsalan gado, shakikai ko li'abbai, to nan kaka yana da zaɓi a cikin fiskoki guda uku. Yana da dama ya ɗauki duk wanda ya fi masa. Muka ce ko ya yi mukasama, su yi raba daidai da ɗan uwa, bayan an ba wa masu rabo rabonsu, in akwai abin da ya rage su raba daidai da daidai. Muka ce wannan zai zo masa ne idan ɗan uwan guda ɗaya ne ko ƴan uwan guda biyu ne. Idan mata ne su biyu ne ko su huɗu, a nan ya yi mukasama da su,